Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je majalisar dokoki ta yi kira ga gwamnatin Kano da tashi tsaye ta yaki kwalera a jihar. Alhajiji na Goda, jigo a jam'iyyar NNPP da kuma ƙungiyar Kwankwasiyya, ya ce ya duba daga barnan da suka haɗa baki da Ganduje suka yi a jihar.
Ba zan masa ba. Ya za mu haɗa baki da shi muna yanke makabartu? Ba zan yi fitina da shi ba. Ni na riga na tuba, Allah ya yafe min. Amma shi da aka yanke makabartun.
Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majalisar dokoki ta yi kira ga gwamnatin Kano da tashi tsaye ta yaki kwalera a jihar. Majalisar dokokin jihar ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan matsalar ƙarancin ruwan sha a ƙauyen Kanya da ke karamar hukumar Kabo sakamakon barkewar cutar kwalera da ta yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai tare da kwantar da wasu da dama asibiti. Daily Trust ta rawaito cewa ana kyautata zaton cewa mazaunan yankin sun sha gurɓataccen ruwa ne daga wata rijiya, wadda hakan ya hasada bullar cutar. Yayin zaman majalisar, ɗan majalisa mai wakiltan Kabo Ayuba Labaran ya gabatar da kudirin na muhimmancin cin gaggawa, inda ya jaddada buƙatar samarwa al'umma da abin da ya shafa ruwan sha. Ya buƙaci gwamnatin jihar da ta gaggauta kammala aikin ruwa na Gude, wadda ke samar da ruwa ga al'ummomi da dama da suka hada da gari Balam, Godiya, Kanye da kuma wasu sassan ƙananan hukumomin Kano da Rimin Gado. Lamarin ya kuma yi kira da a tura tawagar kwararrun likitoci domin gudanar da bincike kan musabbabin barkewar cutar na kwalera a yankin. Alhajiji na Goda, jigo a jam'iyyar NNPP da ƙungiyar Kwankwasiyya, ya ce Allah ya yafe masa da laifin da ya yi na siyar da makabarta lokacin da yake cikin gwamnatin Ganduje, inda ya nuna da cewa sun haɗa baki suna siyar da filayen makabarta, makarantu da Ganduje, amma ya ce ya tuba, inda ya ce idan Ganduje bai tuba, Walakiri zai masa dukar siya. Duk hakan ya bayyana hakan ne a hiransu da Radio Freedom a Kano, kamar yadda za ku ji.
To ya ba zan masa ba? Ya za mu haɗa baki da shi muna yanke makabartu? Ba zan yi fitina da shi ba. Ni na riga na tuba, Allah ya yafe min. Amma shi da aka yanke makabartun ina gwamna, aka yanke makarantu, aka yanke labi, aka yanke kushewa, ba abin da ba a yi ba a zamanin sa. Ni dai na roki Allah ya yafe mu, kuma na tabbata Allah ya yafe mu. Saura ya rage na Ganduje, ko dai i tuba a gurin Allah ko kuma wala kiriye ma dukan tsiya.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.